Ƙungiyar Barcelona tana ƙoƙarin aikata kuskure ta hanyar siyar da ɗan wasanta na baya Ronald Araujo idan har za ta samu kuɗin da suka kai Euro miliyan 100 a kan ɗan wasan mai tsaron baya. Ƙungiyar Bayern Munich ta nuna sha'awar siyan Araujo a watan Janairu, kuma majiyoyi a Barcelona sun yi imanin cewa ƙungiyar ta ƙasar Jamus za su dawo domin sake jarraba ɗaukar Araujo, domin a lokacin baya ƙungiyar Barcelona ba ta saurari tayin ƙungiyar Bayern Munich akan Araujo ba. Wata majiya kuma ta sake shaidawa jaridar ESPN cewa akwai wasu manyan ƙungiyoyi a gasar Premier League su ma suna sa ido kan lamarin, kuma a shirye suke su gabatar da tayin ɗaukar ɗan wasan idan Barcelona ta ba da dama. Araujo mai shekaru 25 ya sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar Barcelona a shekarar 2022, inda ya ƙulla yarjejeniyar da za ta ƙare zuwa shekarar 2026 da ƙungiyar, kuma kuɗin fansar kwantaraginsa ya kai Euro biliyan 1. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Uruguay ya ci gaba da zama ɗan wasa na yau da kullum a ƙungiyar ta Barcelona, amma ƙungiyar na sane da cewa suna buƙatar tara kuɗi a bazara, kuma ɗan wasan yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da ƙungiyar ke da kyakkyawan fatar cewa farashinsu yana da kyau a kasuwa. Wani rahoto daga jaridar Sport kuma ya bayyana cewa ɗan uwan ɗan wasan gaba na ƙungiyar Al Ittihad Karim Benzema ya yi watsi da rahotannin da ke cewa ɗan wasan na ƙasar Faransa na iya komawa ƙungiyar Real Madrid a wannan watan. Benzema ya bar ƙungiyar Real Madrid a kyauta a ƙarshen kakar wasa ta bara, inda ya koma gasar Saudi Arabia, amma ana alaƙanta shi da komawa Turai bayan watanni 6 kacal da barin birnin na Madrid, yayin da rahotanni suka bayyana cewa ɗan wasan Karim Benzema baya jituwa da kocin ƙungiyar Al Ittihad wato Marcelo Gallardo. Ƙungiyoyin Manchester United da ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Chelsea sun yi hasashen cewa za su yi ƙoƙarin kawo Karim Benzema gasar Premier League, yayin da a kwanakin baya jaridar Sport ta ce kocin Real Madrid Carlo Ancelotti ya nemi a dawo da ɗan wasan mai shekaru 36 a kulob ɗin a kan yarjejeniyar lamuni na watanni. Duk da haka, da alama rahotanni da dama na nuna cewa Benzema na neman hanyar ficewa daga ƙungiyar ta Al Ittihad, amma a kwanakin baya gogaggen ɗan wasan ya kawo ƙarshen raɗe-raɗin da ake yi na cewa zai bar ƙungiyar ta Al Ittihad ta hanyar musanta iƙirarin cewa yana son barin gasar ta Saudi Arabia a wannan watan. Duk da haka, ƙungiyoyi a faɗin Turai sun ci gaba da lura da halin da yake ciki, amma abin jira a gani shine shin ko Real Madrid za ta dawo da Karim Benzema a ƙungiyar tata? Wani rahoto kuma daga jaridar Sport ɗin da ya bayyana cewa ɗan wasan baya na ƙungiyar Barcelona Jules Kounde yana samun zawarci daga ƙungiyar Chelsea da ƙungiyar Manchester United. An ba da rahoton cewa ƙungiyoyin biyu suna sha'awar ɗan wasan mai shekaru 25. Jules Kounde ya kasance babban ɗan wasa a Barcelona, amma rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Chelsea na neman sabon ɗan wasan baya, kuma a kwanakin baya aka alaƙanta ƙungiyar Chelsea da zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar Sporting CP wato Ousmane Diomande, yayin da ta ɓangaren ƙungiyar Manchester United kuma ake sa ran ƙungiyar za ta sake gina tawagar tata ta koci Erik ten Hag. Jules Kounde yana son ci gaba da zama a ƙungiyar Barcelona, kuma ya nuna cewa ya fi son ya taka leda a matsayinsa na ɗan wasan baya na tsakiya. Haka kuma ƙungiyar Barcelona na shirin yanke shawara kan makomar Clement Lenglet, wanda ke zaman aro a ƙungiyar Aston Villa, da kuma Andreas Christensen da kuma ɗan wasa Eric Garcia, wanda ke zaman aro a ƙungiyar Girona. Shi kuma wani rahoto daga jaridar Calcio Mercato ya ce ƙungiyar AC Milan za ta yi ƙoƙarin ɗauko ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid Arda Güler, amma a matsayin aro lokacin da za a buɗe kasuwar musayar 'yan wasa. Real Madrid ta sayi ɗan wasan mai shekaru 19 daga ƙungiyar Fenerbahce kan Euro miliyan 15 a wannan kakar wasannin, amma zuwa yanzu ɗan wasan ya buga minti 107 kacal a duka wasannin da ya buga a wannan kakar, duk da cewar Ya yi fama da raunuka kala-kala har aka masa tiyata. A ranar Lahadin da ta gabata, Arda Güler ya zura ƙwallo a ragar ƙungiyar Celta Vigo a wasan da Real Madrid ta doke ƙungiyar Celta Vigo da ci 4-0, kuma ƙwallon ita ce ƙwallonsa ta farko da ya zura a matsayinsa na ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid. Kocin Madrid Carlo Ancelotti ya yi tsokaci akan Arda Güler, inda ya ce ɗan wasan yana da babbar hazaƙa kuma yana da ƙwazo, babu shakka zai samu makoma a nan Real Madrid saboda shi gwani ne. Amma kuma jaridar ta Calcio Mercato ta yi sharhi akan kalaman kocin, inda ta ce ba lallai ba ne ba Arda Güler ya samu damar buga wasanni a Real Madrid a shekara mai zuwa, musamman saboda zuwan 'yan wasa kamar ɗan wasan ƙasar Brazil Endrick, wanda zai koma ƙungiyar Real Madrid daga ƙungiyar Palmeiras, da kuma yiwuwar zuwan tauraron ƙungiyar Paris Saint-Germain wato Kylian Mbappe. Ƙungiyar ta AC Milan za ta yi amfani da kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninta da ƙungiyar Real Madrid domin ɗaukar Arda Güler a matsayin aro, kuma da fatan bayan ya kammala zaman aron nasa ƙungiyar ta biya kuɗin ɗaukarsa na dindindin, domin tana son ya koma ɗan wasanta na dindindin. Ƙungiyar dai a baya ta ɗauki ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid a matsayin aro wato Brahim Diaz, kuma ya kasance yana matuƙar taimakon ƙungiyar ta AC Milan lokacin da ya zaman aron nasa. Haka kuma wani rahoto daga jaridar 90 Min ya bayyana cewa an gargaɗi ƙungiyar Real Madrid cewa za ta biya Euro miliyan 100 domin sayen ɗan wasan baya na ƙungiyar Lille wato Leny Yoro. Yoro, wanda ya cika shekaru 18 a watan Nuwamba, ya fara buga gasar Ligue 1 a kakar wasa ta bana, kuma zuwa yanzu ya buga wasanni 30, kuma ana kallon sa a matsayin ɗaya daga cikin manyan matasa masu tsaron baya na Turai. Ƙungiyar Lille na son ci gaba da riƙe matashin ɗan wasan nata, amma ta yadda ya shiga watanni 18 na ƙarshen kwantaraginsa, kuma ba tare da wata alamar cewa zai tsawaita kwantaragin nasa ba. A wannan lokacin ƙungiyar na fuskantar matsin lamba domin rabuwa da Yoro. Duk da yanayin kwantaraginsa, ƙungiyar ta Lille ba ta shirya rabuwa da ɗan wasan akan farashi mai sauƙi ba. Jaridar Marca ta yi sharhi akan batun, inda ta ce ƙungiyar ta Faransa wato Lille za ta buƙaci Euro miliyan 100 don raba hanya da matashin ɗan wasan nata. Kuma jaridar ta Marca ta ƙara da cewa ba a tunanin ƙungiyar Real Madrid za ta biya irin wannan kuɗin kan ɗan wasa wanda za a iya samun sa a kyauta a shekarar 2025, kuma a shirye ƙungiyar take ta jira har sai lokacin da kwantaraginsa zai ƙare da ƙungiyar Lille domin ɗaukarsa a kyauta, kamar yadda zai faru da ɗan wasan baya na ƙungiyar Bayern Munich wato Alphonso Davies. Ƙungiyar Real Madrid ta dage cewa ba za ta biya kuɗin da ƙungiyar Bayern Munich ke so ba, wanda suka kai sama da Euro miliyan 50 domin ɗaukar ɗan wasan da kwantaraginsa zai ƙare nan da watanni 17. Amma babban matsalar da ke damun Real Madrid ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain su ma suna sanya ido kan Yoro, yayin da suke neman su ɗauki fansa akan abin da ƙungiyar Real Madrid ke shirin yi masu akan Kylian Mbappe na ɗaukar sa a matsayin kyauta. Rahotanni daga ƙasar Sifaniya sun nuna cewa ɗan wasan na ƙungiyar Lille wato Yoro ya fi son ya buga wa ƙungiyar Real Madrid wasa, amma komawarsa Santiago Bernabeu ba zai yiwu cikin sauƙi ba, domin ƙungiyar Chelsea, ƙungiyar Liverpool da ƙungiyar Manchester United duk suna bibiyar lamarin na ɗan wasan. Haka kuma rahoton ƙarshe da za mu kawo maku shine daga jaridar ESPN, wanda ya bayyana cewa da alama ƙungiyar Barcelona za ta toshe duk wani yunƙuri daga ƙungiyar Paris Saint-Germain kan matashin ɗan wasansu wato Lamine Yamal, bayan da wasu rahotanni da ke yawo a kafafen yaɗa labarai daban-daban da ke cewa ƙungiyar ta Paris Saint-Germain tana sha'awar ɗaukar ɗan wasan. Jaridar Marca ta ruwaito cewa ƙungiyar Bayern Munich na shirin biyan Euro miliyan 200 kan ɗan wasan mai shekaru 16 sabida kyakkyawar rawar ganin da yake taka a gasar La Liga da kuma gasar zakarun Turai ta kakar wasa ta bana, amma kuma Jaridar Foot Mercato ta yi sharhi inda ta ce babu wani tayin da aka yi wa matashin na ƙungiyar Barcelona har yanzu, kuma ƙungiyar Paris Saint-Germain na son mayar da hankali kan ganin 'yan wasan da take da su a ƙungiyarta irin su Bradley Barcola da Ousmane Dembele sun ci gaba da nuna hazaƙa. Har ila yau, ita ma jaridar Sport ta yi tsokaci kan rahoton na Marca, inda ta ce ƙungiyar Paris Saint-Germain ta yi tambaya game da Lamine Yamal, amma an bayyana cewa matashin, wanda ya kammala karatun makarantar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da ke cikin tawagar Xavi Hernandez da ba za su samu damar canza ƙungiya a tsakiyar rikicin kuɗi da ƙungiyar Barcelona ke ciki ba, har sai idan za ta samu Euro miliyan 200 a kan ɗan wasan. Wannan rahoto kenan daga jaridar Sport. Kuma rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar Barcelona ta baiwa Lamine Yamal kwantaragi har zuwa shekarar 2026. Kwantaragi mai tsawo kenan da aka baiwa ɗan wasa mai irin shekarunsa. Bari mu ƙara muku wani rahoto na ƙarshe daga ƙungiyar Manchester City dangane da ɗan wasa Philip Foden, inda rahoton yake cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar Manchester City Philip Foden na shirin sanya hannu kan sabon kwantaragi domin zama ɗaya daga cikin waɗanda suka fi samun kuɗi a ƙungiyar. Rahoto daga jaridar Football Insider. Foden mai shekaru 23 ya kasance ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a gasar Premier League ta bana, kuma ya zura ƙwallaye 18 kuma ya ba da ƙwallaye 10 an zura a raga a cikin wasanni 40 da ya buga a duka gasa. Ɗan wasan na ƙasar Ingila, wanda ya zo ta hanyar makarantar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ya rattaba hannu kan kwantaraginsa a shekarar 2022, wanda zai ci gaba da zama a ƙungiyar Manchester City har zuwa shekarar 2027, amma ana tattaunawa don inganta kwantaragin nasa. An bayar da rahoton cewa ɗan wasan yana samun kuɗin da suka kai fam 200 a mako, kuma ana iya ruɓanya masa wannan albashin nasa idan har ya ƙara kwantaragin nasa. Jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Idan kuka ba mu ƙwarin gwiwa ta hanyar danna mana alamar subscribe, tabbas mun yi maku alƙawarin za mu ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaran ƙwallon ƙafa da zafi-zafinsu da ɗumi-ɗuminsu.